Mr. and Mrs. Maidoki, kashi na biyu. 5 ga watan March, 2018. B na kwance kan makekin gadonta ta zura wa silin ido. Abubuwa ne da dama ke wanzuwa a ranta. Kwana 2 kenan da failed anniversary dinner ɗinsu. Ba haka ta so anniversary ɗinsu ya kasance ba, amma kuma ba za ta iya haƙuri akan ganin Labiba a wajen hidimarta ba. Irin comments da ta yi ta gani a social media da yadda aka twisting labarin, gaba ɗaya sai hankalinta ya ƙara tashi. Kwana biyun nan ko barci ba ta iya yi. Wani comment da ta gani ana yabon Labiba Sada da cewa sharri aka mata ya sa ta yi wurgi da wayan ya fasa mirror ɗin ɗakin. Bata sake bin ta wayar ba ma har yanzu. Maid ɗinsu ta shigo ta gyara wajen da glass ya fashe, ta ajiye mata wayar a saman bedside wardrobe ɗinta. Ta ya ma za a ce wai sharri ta yi wa Labiba? Ko don bata watsa abin da ta gani a social media ba a lokacin? Laifinta ne ai. Da bata rufa musu asiri ba tun lokacin, da yanzu babu wanda zai zo yana maganar wai sharri ta yi wa Labiba. Daɗin abin ma ta gama zama da Adam, ta gama auren, su je su yi tsiyarsu. Za ta karɓi ‘ya'yanta, sannan kamfanin Adbi nata ne, don haka dole Adam ya siyar da shares ɗinsa. Kai, ƙarshe ma canjawa kamfanin suna za ta yi. Ba za ta juri ganin Ad da ke jikin Adbi ba. Lokacin da suka shirya buɗe kamfanin, sun yi tunanin saka wa kamfanin suna kala-kala. Daga ƙarshe, wata rana suna zaune suna yin breakfast ta ce wa Adam ta samu perfect suna. Da ƙyallin farin ciki a idanunta ta ce masa, "Sweetness, sunan kamfaninmu Adbi, Adam and B, Adbi." Shikenan kuwa, clothing brand ɗinsu ya koma Adbi. Shekaru biyun farko da buɗe kamfanin sun yi fama da matsaloli, amma daga baya suka positioning kansu a matsayin number one top couples clothing brand a Nigeria. B tana son fashion, shi yasa ta karanta fashion and design a makaranta. A yanzu ba kaya kaɗai suke yi ba, Adbi na yin jaka da purse na mata, sai kuma wallet da sling bag na maza. Shekarar da ta gabata suka buɗe Adbi Skincare Products, kayan kwalliya da shafe-shafe. A lokacin ne kuma abubuwa suka fara zama ba daidai ba. Lokacin da suka launching product ɗin, B ta shooting talla inda aka nuna ta ta fito daga wanka sanye da bathrobe tana shafa product ɗinsu. Da ta gama ta saka wani red gown mai kyau, ta baza gashinta baƙi mai sheƙi. Kafin a sake tallan, Adam ya kalli bidiyon tallan ya fara faɗa, yana faɗin bai yarda a sake bidiyon ba saboda rigar da ta saka ana ganin cleavage na boobs ɗin B, don saman rigan da net aka rufe. Sun fi minti 30 suna masifa da junansu, har B ta kira shi da ɗan ƙauye. Adam kuwa ya dage akan in dai aka sake bidiyon nan to ba zai yafe mata ba. Wasa-wasa maganar bidiyo sai gashi sai da aka zauna da Abbi wanda ya goyi bayan Adam. Dole dai sai wata model ɗin daban aka ɗauka ta yi musu tallan mayukansu. Bata san ya aka yi ba sai ga bidiyon sun hau social media. Ta rantse masa ba ita bace ta ɗaura videos ɗin nan, amma bai yarda ba. Kila videographer da ya mata bidiyon ne ya ɗaura, bata sani ba. Amma dai wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa lamarin aurensu ya fara taɓarɓarewa. Tun daga lokacin suka ja baya da junansu, abubuwa sun yi ta faruwa bayan nan, amma duka ba su kai cin amanar da ta gani a wayar Adam ba. Adam da best friend ɗinta Labiba ba za ta taɓa yafewa ba. "Aunty B, Alhaji na kiranki." Maid ɗin gidansu da ke sanye da uniform riga da wando kalar ruwan toka ta faɗa tana risinawa. Sai a lokacin B ta sauke rinannun idanunta daga kallon silin ta kalli maid ɗin ta mata nuni da hannu akan ta tafi. Kusan minti 20 da zuwa kiranta tukunna ta sauko ƙasa bayan ta yi wanka ta zuro abayar da ta gani a kusa. Tana tafiya cikinta yana wani ƙugin yunwa. Ita ba azumi ba, amma rabonta da abinci tun safiyar ranar dinner. Bata yi mamakin ganin duka 'yan gidan a falon ba. Ta samu kujera kusa da Nadim ta zauna tana faɗin, "Good morning, Abbi." "Good morning, Bilkisu." Yadda Abbi ya kira ta da ainihin sunanta ta san magana ce za a yi mai mahimmanci. Baby ake kiranta a gida don ita ɗin mai sunan mahaifiyar Abbi ce, kuma ita ce autan gidan. Sannan a yanzu ita kaɗai ce mace don Anti Zahira ta jima da rasuwa tun kafin aurenta da Adam. Daga baya da sunan B ya kama bakin mutane sai ya zamana har a gida an fi kiranta da B akan Baby. Ta kalli Ammi wacce ta ɗauke ido daga kanta tana duba wayar hannunta. Ta haɗe gaisuwar da take son yi don da alamar babu amfanin gaisuwar a yanzu. "Mun yi magana da Babangida jiya," Abbi ya fara magana. "Ina so na ji abin da ya haɗa ku daga bakinki." "Abbi, ba na gaya maka yana neman ƙawata ba?" Ta faɗa cike da haushi, har yanzu tana jin ɗacin abin a ranta. "Ba na son rashin hankali, Bilkisu, bayani zaki min." To ta ina za ta fara bayani?
Ta bayanin ita da Adam ba sa haɗa gado kusan shekara ɗaya, wanda hakan ya kawo musu matsaloli? Ko kuma ta lokacin da ta fara zargin Adam yana neman mata? Ko kuma a lokacin da ta ga chat da kuma hotunan tsiraicin da Labiba ta tura wayar Adam tana faɗin ta shirya tarbansa yau? Ke nake jira, Abbi ya katse mata tunani. Abbi, Adam da Labiba sun ci amanata. Ban gane ba. B ta ce, Abbi, I swear to God Adam is sleeping with Labiba. Kin san zargin da kike yi wa mijinki kuwa? Kin san girman zargin da kike masa? Abbi, ba zan masa ƙarya ba. Na kalli chat ɗinsu and Adam bai ƙaryata haka ba. Babangida ya faɗa min komai. Me yasa ba za ki yarda da mijinki ba? Abbi, he's lying to you. Ƙarya yake maka. Ba zan iya zama da maƙaryaci mai cin amana ba. Ka gaya masa ya sake ni kawai. Bilkisu ta yi shiru, hawaye na taruwa a idanunta. Ni da Alhaji Salihu mun yi magana, gobe za mu yi zama da ku. Ta miƙe tun ma kafin a ce ta tashi. Ba wani zaman da za ta yi da Adam. Ta sani ba zai wuce maganar ta yi haƙuri saboda 'ya'yan da ke tsakaninsu ba. Ba za ta yarda ba, za ta riƙe 'ya'yanta kar ma a gurɓata musu tarbiyya da irin tarbiyyan gidansu Adam. Ta shiga ɗaki ta ɗauki wayarta iPhone X da ke kan gado ta kunna ta, har screen ɗin ya ɗan tsage saboda bugun da ta sha jiya. Tana kunna wayar kamar jira ake sai ga text ɗin Adam ya shigo. Ki zo gida, we need to talk. Ta ja ƙatuwar tsaki, ita da gidansa sai dai kwashe kaya, amma ba za ta koma ba. Tana ƙoƙarin danna masa kira sai ga kiran Yaya Jamal ya shigo wayarta. Ya Jamal, ta kira tare da fashewa da kuka. Bilkisu, me ya faru? Ka taya ni faɗa wa Abbi cewa na gama auren Adam. Calm down. Ina zuwa gidan yanzu. Ta kashe wayar tana goge hawaye. Babu mai bin bayanta akan wannan maganar sai ya Jamal. Ta shanye kukanta ta danna wa Adam kira, ringing biyu sai gashi an ɗauka. Hello, ta faɗa da muryar da ke nuna tana ƙiris da zazzaga masa masifa. Happy, kin tashi lafiya? Ya kasa ƙarasa kiran sunanta. Adam, ba hira ya sa na kira ka ba. Abbi ya ce za a yi zama da mu. Please Adam, na roƙe ka, ka rubuta min saki kafin a yi zaman nan. Ka sake ni kawai kowa ya huta. All I care shine ka raba ni da aurenka, ka je ka auri karuwarka. Kashe wayar ya yi. Bi ta ja tsaki tana faɗin ai dama bai damu da ni ba. Minti 15 sai ga kiran ya Jamal, ya ce mata ya iso yana falo. Ta fito da sauri don ta san ya Jamal ne kaɗai zai saurare ta. Ko gaisawa ba su yi ba, ta tsaya yi masa bayanin abin da ya faru da dalilin da ya sa ta attacking Labiba a wajen dinner. Amma ba kya ganin divorce ba shine best option ba? Think about Adnan and Anwar. Ya Jamal, na gama auren Adam, ta katse shi. Ba abin da zai sa na sake zama da munafiki mai cin amana. Zan riƙe Anwar da Adnan a wajena, ba abin da zai same su. Sunan ‘ya'yanta da ta kira ya tuno mata fa kwana 2 kenan bata saka su a ido ba. Bata ma san ina suke ba. Suna wajen Adam ne ko suna Mai Doki Family House? Ta yi ajiyar numfashi. Idan ta koma ɗaki za ta kira Nani Asabe ta ji ina yaranta suke. Bilkisu, ya Jamal ya kira ta a hankali ganin ta dulmiya wata duniyar. Ya, ta faɗa hankalinta na kan yaranta. Please, ki daure ki cire zancen saki a ranki. Ki bari su Abbi su yi zama a duba yiwuwar kawo maslaha. Rabuwar aure ba wasa ba ne. Akwai consequences da yawa. Balle ke da Adam kun gina abubuwa da yawa tare, ga kuma arzikin ‘ya'ya biyu. Na ɗauka za ka goya min baya ne, ta miƙe tsaye. Please ki zauna, ya Jamal ya faɗa yana nuna mata kujera. Tana mugun ganin girman ya Jamal. Tun kafin ta yi aure take girmama shi, fiye ma da yayunta Nadim da Kasim. Jamal cousin ɗinta ne wanda yake ɗan ƙanwar Abbi. A gidansu ya taso. Ammi ta ce lokacin da aka haife ta aka kawo shi gidan saboda rasuwar mahaifiyarsa. Ya girmi yayunta duka, don kuwa ya ba wa babban yayanta Kasim kusan shekara 2. Tun Balkisu na ƙarama yake son ta, a gaban idonsa ta gama ƙuruciyarta har ta zama budurwa. Bai san ya aka yi ya fi shaƙuwa da Bilkisu akan yayarta Zahira ba. A hankali wannan shaƙuwa ta rikida ta koma soyayya. Sai dai bai iya bayyana wannan soyayya ba har Abbi ya masa tayin Zahira, yayin da ita ma Zahira ta riga ta fito da cewa shi take so. Bayan rasuwar Zahira, Nanne wato kakarsu ta yi maganar Jamal ya auri Bilkisu, amma hakan bai yiwu ba don Bilkisu ta riga ta shata layi akan ba za ta taɓa yin auren haɗin gida ba. Da ke akwai maganar Adam Mai Doki a ƙasa, sai maganar ta mutu a haka. Bilkisu, ya kira ta da murya mai rauni. Har yanzu yana son Bilkisu. Igiyar aure da ke kanta shi yasa ya tattara soyayyar ya bisne a can wani keɓantaccen waje da ke zuciyarsa. Don Allah ki bi umarnin su Abbi. But ya Jamal, this is not fair, Bi ta faɗa kamar za ta yi kuka.
Na sani, ki haƙuri. Ya Jamal, ta kira shi sounding serious. Bai amsa mata ba, ya bi ta da kallo yana tattara nutsuwarsa ga sauraron abin da za ta faɗa. Aurena da Adam Mai Doki ya ƙare. Ya yi shiru, wani abu na ƙyastuwa a ransa. Ya san Bilkisu da kafiya da rikici. Idan ta ce ba ta yin abu, to ko sama da ƙasa za su haɗu, ba za ta yi ba. Kafin aurenta tana rayuwa ne according to her rules. Shi ya sa soyayyarta da Adam ya zo mishi a bazata. Saboda Bilkisun da ya sani ba za ta taɓa yarda ta yi soyayya da mutum kamar Adam Mai Doki ba. Lokacin da Abbi ya yi masa maganar haɗa Bilkisu da Adam, har ƙorafin baki ya yi akan ba lallai Bilkisu ta yarda ba. Amma sai gashi daga tafiyarsa course na wata 6, sai dawowa ya samu Bilkisu ta yi nisa a soyayyar Adam Mai Doki. Babangida, Alhajinsu ya kira shi da irin kiran da uba ke wa ɗansa idan zai masa magana mai mahimmanci. Na'am baba? Ni da Alhaji Imran mun yi magana kuma mun tsaida shawara guda. Ka je ka samu iyalinka ka bata haƙuri ka dawo da ita gida. Adam ya zaro ido waje. Anya akwai yiwuwar sulhu? Maganarsa ta ƙarshe da Bilkisu bai masa daɗi ba. Yadda ta yi ta zaginsa tana aibata gidansu da kuma zagin mahaifinsa, shi ya sa shi faɗin zai mata abin da take so ɗin. A duniya duk abin da zaka masa, kada ka taɓa darajar iyayensa. Mahaifiyarsa ta rasu tun yana shekara 3, shi yasa shaƙuwarsa da Alhaji ya fita duk sauran 'yan uwansa. Alhaji baya wasa da lamarinsa. Tun suna yara da ya dawo zai ce a kira masa Babangida. Bayan rasuwar mahaifiyarsa bai yarda ko ɗaya daga cikin matansa sun tsangwame shi ba. A uwar gidansa ya damƙa wa renon Adam don ita ce suke zaman lafiya da marigayiya. Adam na girma, soyayyarsa na ƙara girma a zuciyarsa saboda yadda Adam ɗin ya taso da biyayya da girmama manya. Alhaji Salihu Mai Doki yana da 'ya'ya 13, amma Adam da suke kira Babangida saboda sunan baban Alhajin da ya ci shi ne mafi soyuwa a gurinsa. Sai dai yana ƙoƙarin ɓoye hakan a mafiya yawan lokuta. Duk da haka kusan katafaren 'yan gidan sun san Adam Babangida shi ne favorite son. Baba, a ganina gara na bawa Bilkisu lokaci ta yi tunani. Ko jiya ta rantse min ba za ta koma gidana ba. Ta ce idan ban sake ta ba za ta kai ƙarana kotu. Haka ta ce? Alhaji ya faɗa cikin takaicin matar ɗan nasa. Zaman da aka ce za su yi da iyayensu bai yiwu ba saboda a ranar da za a yi zaman wata ƙanwar Alhaji ta rasu a can Zaria. Shi ne suka wuce can duka har da Adam ɗin. Ba su dawo ba sai da aka yi sadakan uku aka ƙara kwana 4 a kai saboda rikicin gado da ya riƙe su. Alhaji bai ce komai ba, ya ɗauki wayarsa ya kira nambar Bilkisu. Daga yadda ta ɗau kiran amma ta yi shiru ba ta yi magana ba, ya nuna da gasken dai rashin kunyar yaran zamani za ta masa. Da muryar da take nuna umarni na wanda ya isa ya ba da umarnin ya ce, Bilkisu, ina jiran ki a gida yanzun nan. Bai jira amsar da za ta bashi ba don baya buƙatar hakan. Ubanta ma bai isa ya take umarninsa ba balle ita. Yana kashe wayar ya kira nambar Abin Bilkisu. Cikin raha suka gaisa, tafiyarsu ba ta yau ba ce. Tafiyarsu ta faro ne tun lokacin Imran El Said yana jami'ar Oxford. Suka haɗu ranar graduation ɗin first degree ɗinsa. Marigayi Nasir El Said yayan Abbi shine abokin Alhaji Salihu Mai Doki na kud da kud. Duk da alaƙar kasuwanci da kuma haɗin 'ya'yansu aure da suka yi, har yau Abbi a matsayin yayansa ya ɗauki Alhaji Salihu. Ko a yanzun ma da Alhaji ya kira shi yake masa maganar ya zo a yi zaman yaransu, cike da girmamawa ya amsa masa. Kuka ne kawai Bilkisu bata yi ba lokacin da Abbi ya kira ta ya ce ta shirya su wuce gidansu Adam. Ita fa duk da Alhaji ya kira ya ce ta je, ta yi shirin watsi da maganarsa ne. Ganinsa take a babban mai laifi, saboda duk abin da Adam ya yi a wajensa ya koya. Shi yasa tun farko ta ji tsoron shiga gidan da suka yarda da polygamy. Matan Alhaji Salihu Mai Doki uku ne, idan har ka haɗa da wacce ya saka da kuma wacce ta rasu. Mata biyar ya aura kenan. Adam baya cikin irin mazan da take son aure. Bai ticking ko ɗaya daga cikin list ɗinta ba. But love happens. Lokacin da Abbi da Bilkisu suka iso, sai Alhaji ya ce Adam ya buɗe taro da addu'a. Bi sai hararansa take tana kiransa munafiki a cikin ranta. Matashiya Alhaji ya fara bayarwa na yadda aka riga aka zama ɗaya domin Imran El Sayed ƙani ne a wajensa. Yana ci gaba da bayani har ya taho kan batun abin da ya sake ɗinke zumuncin, wato auren Adam da Bi da kuma 'ya'ya biyu da suka haifa. Bi kam ji take ɓaɓatinsa kawai yake. Dama Alhaji akwai son girma da wani izza na bogi. Ta juya ido tana jan tsaki a cikin ranta. Ita aka ba wa damar ta yi magana, jikinta har ɓari yake wajen kawo bayananta, tana harhaɗa bayananta Turanci, Hausa da ma Larabcin da bai zauna a bakinta ba. Maimakon ta faɗi damuwarta da matsalolinta, sai ta buge da zagin Adam tana kiransa da maciyin amana.
Abbi ne ya daka mata tsawa, ta ƙare maganarta da cewa, "Abbi, na gama auren Adam, it's over." Alhaji Salihu ya kalli Adam ya ce, "Baban gida, me ya haɗa ka da matarka?" Adam ya ɗan kalli gefen B kafin ya fara bayani. "Baba, tun lokacin da muka samu wata matsala last year, Bilkisu ta daina ba wa aurenta muhimmanci." B ta katse shi. "Munafiki! So now sharri za ka ɗaura min kenan? Kana son rufe maganar cin amana ta da kai da ƙawata?" Adam ya ci gaba. "Har ta kai mun kusan shekara ba mu yi mu'amalar aure ba. 9 months to be precise." Adam ya ƙarasa bayaninsa saboda in dai za a yi zaman sulhu, to dole ne a fara daga inda matsala ta faro. He's lying. Kuma menene, that's not enough reason for cheating, Mr. Adam Maidoki. Sai dai idan abin a jini yake. "Bilkisu!" Abbi ya daka mata tsawa, zai ƙara magana Alhaji ya ɗaga masa hannu. Maganar yaran bai kai a fara tada jijiyar wuya ba. Ba su lokaci za a yi su je su warware matsalarsu da kansu. "Baban gida." "Na'am." "Ina baka umarni ka ɗauki matarka ku je gida. Ka je ka lallaɓe ta ku sasanta kanku." "Never!" B ta faɗa da ƙarfi. Alhaji ya kalli Abbi ya ce, "Ko akwai wata magana da za ka ƙara a kai?" Abbi ya ɗan tanƙware kansa don ya nuna biyayyarsa ga Alhajin ya ce, "Alhaji, abin da ka faɗa ya yi daidai. Idan akwai ƙari, bai wuce maganar da muka yi da iyalina ba akan ya kamata dukkansu biyu su je su ga marriage counselor." "Marriage counselor?" Abbi ya gaɗa kai ya ce, "Suna taimakawa wajen gyara aure sosai." "A tun da dama rayuwar tasu ta 'yan boko ne, ai sai su je kawai su gyara tsakaninsu a can." Abbi ya yi dariya. "Ku tashi ku tafi, za mu kira ku." Alhaji ya faɗa yana kallon su.